Ilayhim. Ibn Taymiyyah ya ce saboda ba su yi haƙuri har ma'aiki ya fito musu ba. Sai Ibn Taymiyyah ya ce faɗin Allah madaukakin sarki da yayi an tahbata a'malukum, ma'anarsa a karahiyata aw man'a ala taqdir al-basriyin li'alla tahbata ala taqdir al-kufiyyin. Malaman Kufa suka ce manufa shine dan kada ayyukan ku su ɓace. Wayansu kuma suka ce, malaman Basara suka ce a dan tsoron kada aiki su ɓaci. Sai ya ce, Ibn Taymiyyah ya ce fa wajhu dalala, manufa dai a cikin wannan aya, anna Allah nahahum an raf'i aswatihim fawqa sautihi, Allah ya hana su daga muryar su akan muryar ma'aiki, wa anil jahri lahu bihi, Allah ya hana su su bayyana muryar su gurin yi masa magana, ka jahri ba'dihim li ba'd, Allah ya hana su su bayyana muryar su gurin yi wa ma'aikin magana kamar yadda suke bayyana muryar su gurin yi wa mutane ƴan uwansu magana. Sai ya ce, Ibn Taymiyyah ya ce, li'annahu qad yufdi ila hubut al-amal, saboda hakan zai ɓata aikin musulmi gaba ɗaya, alhali wa sahibuhu la yash'ur, shi mai aikin bai ma sani ba. Ka gani, ba da gangan kai ba fa, a'a, baka ma sani ba, saboda kawai ka ɗaga muryarka gaban ma'aiki kai ka zama ɗan wuta. Yace Ibnu Taymiyyah ya ce fa innahu allala an-nahya 'anil jahri bi talabi salamati al-amali min al-hubut. Allah ya sanya dalilin hanawa da yayi dan kada ayyukanka su bace. Yace wa bayyana anna fihi min al-mafsadati jawaza hubut al-amal, sabida cikin ɗaga murya a gaban ma'aiki akwai yiwuwar ɓacewan ayyukanka na musulunci gaba ɗaya. Sai ya ce wal da sababi zalika, saboda ɗaga muryar ka gaban ma'aiki dalili ne na ɓace ayyuka gaba ɗaya. Wa ma yufdi ila hubutil amali yajibu tarkuhu gayatal wujubi. Ibnu Taymiyyah ya ce duk abin da zai ɓata aikin musulmi ya maida shi kafiri ɗan wuta ya zama wajibi a bar shi, wajibcin sama na ƙarshe ne. Ibn Taymiyyah ya ce wal amalu yahbatu bil kufur, an san dai ayyuka za su ɓace da kafirci. Sai ya karanta ayoyi da Allah madaukakin sarki yake cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Sai ya ce ne fa idza thabata, in har ya tabbata, anna raf'a sauti fawqa sautihi, daga murya sama da muryar ma'aiki, wal jahra lahu bil qawli, bayyana murya a gaban ma'aiki, yukhafu minhu an yakfura sahibuhu, ana tsoron mai yin hakan zai zama kafiri, wa huwa la yash'uru, alhali shi kuma bai sani ba, wa yahbatu amaluhu bidhalik. Ibn Taymiyyah ya ce har aikin sa ya je ya ɓace, shi kuma bai sani ba. Kuma ya ce wa annahu mazinnatun lidhalika, yin hakan kuma alama ce ta ɓatan aiki, wa sababu fi, kuma dalili ne na ɓacin aiki. Ibn Taymiyyah ya ce to in haka ne, fa min al ma'lum, an san dai anna zalika, abin da yasa Allah ya faɗi hakan, lima yanbaghi lahu min at-tawqir wat ta'zir wat tashrif wal ikram wal ijlal, saboda abin da ya wajaba na yi masa na girmamawa, wa lima anna rafa sauti qad yashmalu ala adan lahu wa istighfafin bihi, kuma abin da yasa ya hana daga muryan akwai alaman batanci ga ma'aiki. Yace kuma wa in lam yaqsid ar-rafi' bidhalika, ko da shi mai daga mai murya bai yi nufin batanci da kuma cutar da ma'aiki ba. Sai ya ce, Ibnu Taymiyyah ya ce fa idza kana al-adha, cutarwa kaɗan, wal istighfaf, da kuma batanci ko kuma raina ma'aiki da yahsulu, zai faru ga musulmi, fi su'il adabi, ma'ana yahsulu fi su'il adabi, rashin ladabi da zai faru ga musulmi tare da ma'aiki, min gairi kasri sahibihi, alhali shi mai yin bai sani ba, ya kunu kufran, kuma hakan ya zame masa kafirci. To in ko haka ne, fal aza, cutarwa, da wal istighfafu, da kuma raina ma'aiki, al maqsudul muta'ammadu Da kayi niyyar yin su, to kufrun bi tariqil aula, kafirci ne babu shakka. Wannan wa yake faɗa? Ibn Taymiyya ne. In har cutar da ma'aiki gurin ɗaga murya da kuma raina ma'aiki gurin ambatonsa, alhali kai kuma baka sani ba ya zame maka kafirci ne, za ka dawwama a cikin wuta, to ya za ka zaci cutarwa da za ka yi masa, da kuma rainin da za ka yi masa, da kuma rashin girmamawan da za ka yi masa, da izgilin da za ka yi masa, alhali kana sane da gangan kai shi? Ibn Taymiyya ya ce wannan kafirci ne babu shakka, babu niza'i, babu khilafi. Kuma ya ce shi ne ma ya cancanci ya zama kafircin akan sauran kafirci. Faɗin Ibn Taymiyya. Wannan shine magana na biyu kenan, asali na biyu kenan. Asali na uku shine Ibn Taymiyya ya ce, asali na uku Ibn Taymiyya ya ce da Allah ya ce wa tu'azziruhu wa tuwqiruhu a cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, ya ce at-tawqir, in an ce tawqir li tuwqiruhu, abin nufi ismun jami'un li kulli ma fihi tumaninatun wa sakinatun min al-ijlal wal ikram. Suna ce da ya tara nutsuwa, girmamawa, haka ladabi tare da ambaton ma'aiki. Duk girmamawa za ka nuna, duk ladabi za ka nuna, duk nutsuwa za ka nuna a lokacin ambaton ma'aiki. Shi ne ma'anar wato wakiruhu. Sai ya ce me ma'anar wato azziruhu? Sai ya ce wa ta'zir ismun jami'un li nasrihi, suna ce da ya tara bawa ma'aiki kariya, wa ta'yidihi, da kuma bashi nasara ƙarfi, wa man'ihi min kulli ma yu'zi, da kuma hana shi daga dukkan abubuwan da suke cutar da shi. Sai ya ce wa an yu'amala min at-tashrif wa at-takrim wa at-ta'zim bima yasunuhu an kulli ma yukhrijuhu an hadd al-waqar. Ayi mu'amala da ma'aiki da duk irin girmamawa, da duk irin karramawa, da duk irin kuma ijlali da zai kiyaye martabarsa. A lokacin da ka ga wani abu zai fitar da kai a kuna magana ko na hali daga haddi na ladabi tare da ma'aiki, a kiyaye. Shi ne manufar wa tu'azziruhu wa tuwaqiru. Sai Ibn Taymiyyah ya ce mimma yanbaghi an yutafattana lahu, abin da ya kamata mutane su fahimta a cikin wannan aya shine anna lafzal adha fil lughati, lafazi da ake cewa al'adha a cikin lugar Larabci, ma khaffa amruhu, lafazi ne da yayi saukin al'amari, wa da'ufa asaruhu min ash-sharri wal makruh. A sharri da abin da ba a so ɗin, komin kankantansa, Allah ya kira shi da al'adha. To sai kuma ya ce summa innal adha alladhi la yadurru al-mu'dha, duk cutar wadda za a yi da zai kasance ba zai cutar da wanda aka cutar ba, idza kana bi haqqin rasuli, Ibn Taymiyyah ya ce an har ya zamanto a haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, to ya ce faqad ra'aita uzma mawqi'ihi wa anna sahibahu a'zamu an-nasi kufran wa ashadduhum uquba. Don har wannan cutar wadda kake gani in kayi ma dan uwanka ba komai ba ne, to a janabin ma'aiki to babban kafirci ne. Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce wa min karamatihi almuta'alliqa bil qawl, daga cikin girmama wanda yake da alaka, girmama wanda za a yi tare da ma'aiki, wanda take da alaka da magana tare da ma'aiki, wanda yake da alaka gurin ambaton ma'aiki, wanda yake da alaka da ambaton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, da Allah ya zauna, kowa ya yi haƙuri ya zauna da Allah a guri da ya samu, saboda kada a kawo mana tashwishi. Ibn Taymiyyah ya ce wa min karamatihi almuta'alliqa bil qawl, Daga cikin girmamawa da za a yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya shafi harce, da ya shafi magana, ya ce annahu qarana baina qarana adahu bi adha. Allah ya hada tsakanin izayarsa da izayar ma'aiki, cutarwarsa da cutarwar ma'aiki, kamar yadda ya hada tsakanin binsa da bin ma'aiki. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu. Sai ya ce, Ibn Taymiyyah ya ce, ja'a dhalika mansusan an, haka Qur'ani ya zo mana da shi. Yace wa man aza Allah fa huwa kafir halalud dam. Duk wanda ya cutar da Allah, ya cutar da ma'aiki, ya cutar da Allah, ya cutar da Allah, to shi ba musulmi ba ne. Sai ya ce yubayyinu dhalik, abin da zai bayyana maka hakan shine anna Allah ja'ala mahabbata Allah wa rasulihi wa ta'ata Allah wa rasulihi wa irda Allah wa rasulihi shay'an wahidan. Allah ya sanya sonsa da son ma'aiki, binsa da bin ma'aiki, yardansa da yardan ma'aiki duk abu ɗaya ne. Shi yasa ya ce a haqqu an yurdu. Ibn Taymiyyah ya ce fa wahada damira, ya kadaita damiri da ya dace ce an yurduhuma, amma saboda yardansa da yardan ma'aiki ɗaya ne, ya ce an yurduhu. Sai ya ce wa ja'ala shiqaq Allah wa rasuli wa muhaddat Allah wa rasulihi wa adha Allah wa rasulihi wa ma'siyat Allah wa rasulihi shay'an wahidan. Allah ya sanya tsabawa ma'aiki da tsabawarsa ɗaya ne. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce wa fi hadha, a cikin wannan bayani za mu samu bayanin litalazumil haqqaini, hakkin Allah da hakkin ma'aiki ce duk ɗaya ne, ba za su rabu ba. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wa anna jihata hurmatihima, ɓangaren alfarman Allah da ɓangaren alfarman ma'aiki, ya ce jihatul wahida, ɓangare ɗaya ce. Ibn Taymiyyah ya ce لأن الأمة لا يصلون ما بينهم وبين ربهم إلا بواسطة الرسول صلى الله عليه وسلم. Al'umma ba za su haɗa igiya tsakaninsu da Allah ba sai ta hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin ne laisa li ahadin tariqun gairu, babu hanyar samun Allah in ba ma'aiki ba, wala sababin siwa, babu wani dalili da za ka riƙe ka samu Allah in ba ma'aikin ba. Sai ya ce, Ibn Taymiyyah ya ce wa qad aqamahu Allah muqama nafsihi, Allah ya tsayar da ma'aiki matsayar zatinsa. Gurin ne gurin fi amrihi wa nahyihi wa ikhbarihi wa bayanihi, gurin al'amari, gurin umurninsa da kuma haninsa da labarinsa da bayaninsa. Don haka fala ya juzu an yufarraqa bainahuma fi shay'in min dhalika al-umur, bai halalta a raba tsakanin Allah da ma'aiki a guraren nan ba. Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ma ya ƙara bayani a cikin Bada'i'ul Fawaid, ga lafazinsa, ya ce faɗin Allah da ya ce a haqqu an yurduhu ɗin nan fa, ya ce wallahu, ma'anarsa Allahu ahaqqu an yurduhu wa rasuluhu kadhalik.
Sallallahu alaihi.
Fastaghna bi'adati ad-damir ila Allah idh irda'uhu huwa irda'u rasulihi, falam yahtaj an yaqula yurduhuma. Saboda yardan Allah da yardan ma'aiki duk ɗaya, shi yasa Allah bai ce yurduhuma ba. Ibn Taymiyyah sai ya ce ne, Ibn Taymiyyah ya ambaci hakkokin ma'aiki da dama. Daga cikin hakkokin za mu karanta hakkoki da suka shafi matsayin ma'aiki guda uku zuwa huɗu. Daga nan za mu koma kan maganganun sauran malamai, su ma me suka ce.
Malaman Ahlus sunna kenan na asali.
Malaman Ahlus sunna su ma me suka ce. Ibn Taymiyyah ya ce, ku ji da Allah maganar Ibn Taymiyyah, ga su mutanen nan fa nake magana, ba da ku ba, ku kuna da littattafai guda biyu da ya ishe ku. Su fa abin da muka ce musu shine Wayannan maganganun gaba ɗaya fa a cikin littafi biyu kawai za a samu. Littafi na farko shine As-Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul na Ibn Taymiyyah. Littafi na biyu, Qa'idar Jalila fi Tawassul wal Wasila, shi ma ya dawo da bayanan da ko da bai yawaita bayani ba. Da su mun ba su wannan littafi dan Allah, in suna bin Ibn Taymiyyah dan Allah, in suna bin Ibn Taymiyyah dan yadda da suka yi masa, dan Allah su karanta guraren nan da nan karanta musu, kuma su karanta guraren nan, su karanta guraren nan da na karanta musu, a karanta kuma guraren nan da zan sake karanta musu. Da Ibn Taymiyyah abin da yake cewa a cikin As-Sarim al-Maslul ala Shatim ar-Rasul, ya ce: اختصه الله من بين إخوانه المرسلين بخصائص تفوق التعداد، فله الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود ولواء الحمد الذي تحته كل حماد. Allah ya keɓanta ma'aiki a cikin sauran annabawa da ire-iren khasa'is ɗin da ya wuce adadi, ya wuce misali, domin wasila nashi ne, fadila nashi ne, maqamul mahmudi nashi ne, liwa'ul hamdi wanda duk annabawa sai sun je karkashinsa kafin su samu mafita ranar gobe kiyama, nashi ne na ma'aiki. Wa yake faɗan haka? Ibnu Taymiyyah shi yake faɗa haka.
Kakanmu Adamu kuwa.
Sai ya ce min zalika, daga cikin haƙƙoƙin ma'aiki, ka ji fa Ibn Taymiyyah ya ce annahu subhanahu amara almu'minina bis salati wat taslimi alayhi. Allah ya ba mu umarnin mu ma ma'aiki salati, wa akhbara anna Allah wa mala'ikatahu yusalluna alayhi, kuma ya ba mu labarin shi da mala'ikunsa suna masa salati. Yace wa jama'at as-salatu wat taslimu alayhi kull al-khairat, yi masa salatin da Allah yake yi ya tara dukkan alkhairai gaba ɗaya. Sai ya ce summa akhbara annahu yusalli ala ashran ala man salla alayhi marratan wahida, kuma ya ba da labarin duk wanda ya yi wa ma'aikin salati ɗaya, Allah da mala'ikun da za su yi masa so 10. Sai ya ce habban lahum, ba dan komai ba ne fa Allah yake ba da wannan umarni ku yi masa salati, dan ba komai ba ne, dan liyarhamahum biha, dan ya ji kanku da girmamawansa, dan ya ji kanku da yi masa salati. Kaga Allah zai ji kan bawansa ne da irin girmamawa da yake wa ma'aiki. Sai ya ce ne min haqqihi, daga cikin haƙƙin ma'aiki akan mu, an yakuna ahabba ila al-mu'mini min nafsihi wa waladihi wa jami'il khalq, mu'mini ya so shi fiye da dukkan halittu gaba ɗaya. Sai Ibn Taymiyyah ya ce kama dalla alaihi qawluhu ta'ala, kamar yadda Alqur'ani ya shiryar da mu zuwa mu so ma'aiki fiye da kanmu, fiye da ƴaƴanmu, fiye da iyayenmu, fiye da dukiyanmu, fiye da komanmu. Sai Ibn Taymiyyah ya karanta ayan nan: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. An gane? To yanzu ina mutanen da suka ce duk cikin Qur'ani babu inda Allah ya ce a so ma'aiki? To sai ya ba mu dalilin cewa faɗin Ibn Taymiyyah da yayi na cewa Allah ya ba da umarni na a so ma'aiki fiye da kanmu ga ayan. To a cikin masu faɗi biyu, wanda ya ce babu ayan da ya ce mu so ma'aiki, da Ibn Taymiyyah da ya dawo mana da ayan da Allah ya ce a so ma'aiki, to cikin duk waye malami? A bar su sun su zabi malamin. Dan akwai wani malamin su, dan akwai malamin su da aka dawo da shi Maiduguri yake bayani, yake cewa duk cikin Qur'ani babu inda Allah ya ce a so ma'aiki.
Allah ya isa. Allah ya kara mai nauyin.
To kuma Ibn Taymiyyah gashi ya ce daga cikin haƙoƙin ma'aiki mu so shi fiye da komai, kamar yadda Allah ya faɗa, kamar yadda Allah ya faɗa. Sai ya karanto wannan aya. Mai yiwa shi jahili ne na ayan nan, kai ne malami, ko kuma a bai fahimci ayan yadda ya kamata ba. To ka zo ka fayyace mana mu gane shin shi jahili ne ko malami. In baka tabbatar mana shi jahili ba, to kai ne jahilin kai. Shin An gane? To a cikin Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul shi ya faɗa ayan nan yana nuna mana mu so ma'aiki fiye da kanmu. A cikin Qur'ani mun samu ayan da ya ba mu umarni mu so ma'aiki ko ba mu samu ba? Mun samu. A faɗin wa? A faɗin malamin su, malamin shi wanda yake dawar shi ne malamin sunna.
Malamin suna dai.
Da shi kuma ga abin da yake faruwa. Shi yasa ba ilimi ake koyar da mutane ba, jahilci da son zuciya da son ra'ayi. Yanzu na ce zan dawo muku da maganganun malaman su, fiye da malaman su 100 zan dawo muku da su na cewa a cikin Alkur'ani Allah ya ba da umarni a so ma'aiki, a so ma'aiki, a so ma'aiki. Zan dawo da fiye da 100. Kuma duk malaman nan da zan ƙirga musu, duk maganganun nan da zan ƙirga musu, ba su isa su ce ƙarya ake musu ba. Amma me yasa kuma jahilai har yanzu ba su yadda cewa su jahilan ba? Ko mun yadda, eh, su malamai ne, amma wayanda suka ce akwai ayoyi da suke ba mu umarnin mu so ma'aiki, to wayanda suka faɗi hakan fa, to lalle lalle fa sai sun zama jahilai. In har wayancan su ne malaman, to wayannan fa su ne jahilan.
Su a da ne malaman.
Saboda ba su fahimci Qur'ani ba.
Yanzu malaman.
Haka ne? Adalcin da ya kamata ka yi wa kanka, kai ya kamata ka yi wa kanka adalci. To shi ma'aiki, ku ga abin mamaki.
Sallallahu alaihi wasallam. Ko mu tafi.
Akwai lokacin da hadisi ya tabbata daga cikin Sahih Bukhari.
Sai da mu mu sha.
Matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dama sun runduna biyu ne.
La ilaha illallah.
Akwai rundunan Aisha da Hafsa da Safiya da Sauda. Akwai kuma rundunan Ummu Salama da sauran matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Musulmai da suka fahimci yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake son Sayyidatuna Aisha, ya zamanto ma duk wanda yake so ya kawo ma ma'aiki hadiya ba zai kawo mishi ba, zai ajiye hadiyarsa sai ranar Aisha, sai a ɗauko hadiyan a zo gaban ma'aiki. Dan in Aisha ta yi farin ciki, to an samu yadda ma'aiki. An gane? In Aisha ta yi dariya, an samu yadda ma'aiki. An gane? Dan a san girman matan ma'aiki nake gaya muku wannan. To sai ya zamanto sahabban ba su kawo hadiyya ga ma'aiki, sai ya zamanto sahabban ba su kawo hadiyya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai a ranar Aisha radiyallahu anha. Daga nan sai rundunan Ummu Salama suka yi magana, suka zo gurin Ummu Salama radiyallahu anha, suka ce wa Ummu Salama, ki je ki gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi khutuba a bainar jama'a, ya gaya musu cewa in har za su kawo wa ma'aiki hadiya, a kawo mishi a duk ranar da ma'aiki yake, a duk inda yake, kar su kai masa hadiyan kaɗai a ranar Aisha. Da ummuna Ummu Salama radiyallahu anha ta zo ta yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayani, ma'aiki yayi shiru, bai yi magana ba. Ta sake ta zo ta gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har yanzu ya yi shiru, bai sake yin magana ba. Na uku da ta zo ta gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki me ya ce mata? Ya ce mata, la tuzini fi Aisha. Sayyidatuna Ummu Salama, karki cutar da ni a hakkin Aisha, karki cutar da ni a hakkin Aisha. Daga nan sai me tace? Tace, atubu ila Allah, na tuba zuwa ga Allah. Sai suka je suka aiko Fatima ummul mu'minin, Fatima bintu Rasulillah, suka ce ki je ki ga wa babanki in za a kawo hadiyya, ya gaya wa sahabbai a kawo hadiyyan abin rana, kada a bambance ranar Aisha akan sauran kwanaki. Da ta zo ta gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Fatima radiyallahu anha, ma'aiki ne ya ce wa Fatima, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fatima radiyallahu anha, ya bunayya, ala tuhibbina ma uhib?
Shin ba za ki so abin da nake so ba? Ba za ki so abin da nake so ba? Sai ta ce qalat bala, gaskiya zan na so abin da kike so, na san abin da kake so ya Rasulullah. Dan haka ba zan sake yin magana ba. Ta koma. Da ta koma ta ba su labari, ta ba wa sauran matan labarin. Sai aka ce mata har yanzu ki koma. Sai ya ce wallahi ba zan koma ba. Sai suka sake aiko da Zainab bintu Jahsh. Da aka aiko da Zainab bintu Jahsh, a ƙarshe dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce musu innaha bintu Abi Bakr, wannan fa 'yar Abubakar Siddiq ce, wannan fa 'yar Abubakar Siddiq ce. To dan yan uwa da Allah ku fahimci wani abu guda ɗaya cikin nan. Abu ɗaya da za mu fahimta nan shine ka ki son abin da ma'aiki yana so ɗin mafa cutar da ma'aiki. Na ɗaya kenan. Ka ki wanda yake son ma'aikin ma cutar da ma'aikin. An gane? Misali, ka samu wani yana ce maka ina son ma'aiki, sai kai ka zage shi ko ka cutar da shi, to ba shi ka cutar ba, ma'aikin ne ka cutar. An gane? Haka kuma wanda ma'aiki yana son shi, in ka cutar da, in baka so shi ba, ba wai ka cutar da shi ba, ba a in baka so wanda ma'aiki yake son shi ba, to ka cutar da ma'aiki. Kaga kankanin kankantan cutarwa da ake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yanzu an dogara da tauhidi, an dogara da tauhidi ake so a cutar da ma'aiki. To mu tambayan da muke so a sani, a tambayan da muke so mu musu a nan shine, akan wani irin tauhidi suke so su cutar da ma'aiki? Akan wani irin tauhidi? Mun san tauhidin nasu. Shin tauhidin da suka gina shi a ka'idarsu a cikin littafin da suka rubuta na tauhidi, Sharhu Hadisi Imran, akan wannan tauhidin suke so su cutar da ma'aiki? Ba mu sani ba. Amma mu dai yanzu abinda malamanmu suka koyar mana shine kamar yadda al-Imam al-Busiri a cikin Hamziyarsa yake ce mana, fa bi hubbin nabiyyi, fa bi hubbin nabiyyi fa bi rida. Da son ma'aiki fa ka nemi yardan Allah, da girmama ma'aiki ka nemi yardan Allah. Fa fi hubbihi rida wal hiba'u, da sonsa za a samu yardan Allah, da sonsa kuma za a samu kyautan Allah. Da son ma'aiki za a samu kyautan Allah, da son ma'aiki za a samu yardan Allah. To a maganganun sauran malamai, maganganun sauran malamai ba za mu tsawaita bayanin ba saboda mun ga lokacin ya tafi. Za mu koma kan maganganun sauran malamai.